Nasiba ne. Saboda haka da zaran kaga wani mutum babban malamin musulunci wanda duniya ta yarda da shi kuma ta sallame mishi, ka ji 'yan Shi'a suna ce mai wai nasibi ne, to kai ka ɗauka wannan malamin ahlus sunna ne. Wannan ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un 'yan Shi'a. Da zaran sun ga malami ya yi bayani ya cage gaskiya, kun san wato shi Ibn Taymiyya bayan da za a yi 'yan Shi'a da 'yan biɗa su ainihin ga girma ne ko kuma su yi mishi adalci, domin Ibn Taymiyya ya kwance ma biɗa ainihin zani a tsakiyar kasuwa, ya kwance ma 'yan Shi'a zani a tsakiyar kasuwa, ya yi musu ciki wanda ba su iya haihuwa. To shi yasa duk wata ƙarya da wani shirme da hauka da harmagaza sai su ɗauko su ainihin wato laƙa ma Ibn Taymiyya rahimahullahu ta'ala. Domin gabatar da wannan ainihin wato muhadara ko wannan martani ga wannan muzakkira tawa mai suna Difa'un an Sheikhul Islam Ibn Taymiyya rahimahullahu ta'ala, wato kariya gawa ga Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, Allah ya ji kanshi da rahama. Wannan muzakkira ce na ɗauki tsawon shekara 3 ina rubuta ta, kuma a cikin rubuta ta ban dogara da wani malami ba. Wannan yana daga cikin babin tahaddusan bi ni'matillahi ta'ala alayya, akan cewa ban dogara da wani malami ba na kofo magana shi ko a direct na koma ne a cikin littafin Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala na ɗauko wa'annan abubuwa insha Allah. Wannan muzakkira tawa na ainihin tsakuro ta ne daga cikin littafin Ibn Taymiyyah kamar haka. Daga ciki akwai littafin Minhajus Sunnatin Nabawiyya fi naqdi kalami Shi'a wal Qadariyya, da kuma littafin Risalatun fi Fadli Abi Bakr Siddiq, ita ma ta Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, da kuma littafin Risalatun fi Fada'il al-Khulafa ar-Rashidin, ita ma ta ainihin wato Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, littafin Huququ Ahlul Baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma na Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, da kuma littafin Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, da kuma littafin Al-Istiqama na Ibn Taymiyyah. Duk maganganun da zan yi insha Allah a cikin wannan muzakkira ba za ta hita da ɗaya daga cikin wayannan maganganu, wayannan littafan ba insha Allah ta'ala. Ba tare da ainihin wato ɓata lokaci ba, za mu shiga kai tsaye domin mu nuna ma al'umma, mu nuna ma duniya cewa abinda 'yan Shi'a Rafidawa da muke ji da 'yan kogo da 'yan kowaye suna ainihin wato nasabta ma Ibn Taymiyyah, wannan ba gaskiya bane, wannan ba gaskiya bane. Abinda ya tabbata, Ibn Taymiyyah kam yana son ahlul baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma yana ba su kariya da dukkan wata iko da iyawa tashi. Ya sama Ibn Taymiyyah a cikin ainihin wato lamiyarsa ainihin yake cewa: ya sa'ili an madhhabi wa aqidati ruziqal huda man lil hidayati yas'alu, yace isma' kalama muhaqqiqin fi qawlihi la yansani anhu wa la yatabaddalu, sai ce hubbu sahabatu kulluhum li mazhab wa mawaddati alqurba biha atawassalu, yace wa likullihim qadarun wa fadlun sadi'u, yace lakinna as-siddiq minhum abdalu. Kaga Ibn Taymiyyah a cikin wannan waƙin na sai yace mi wa mawaddati alqurba biha atawassalu, wato da soyayyar makusanta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyalan gidan shi, da ita nake tawassali zuwa ga Allah madaukin sarki. Idan zan nemi wata buƙata ga Allah, to yana daga cikin abubuwan da nake tawassuli da su shine, ya Allah, don soyayyar da nake ma iyalan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka biya mini bukatata. Kaga wanda zai iya ƙaryan hali ya faɗi wannan, kuma bai dace a ce ga wani kuma ya zo ya nasabta mishi cewa wai shi maƙiyi ahlul bait bane. Shekul Islam Ibn Taymiyya rahimahullahu ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa mai suna Minhajus Sunnatin Nabawiyya fi naqdi kalami Shi'ati wal Qadariyya, a juz'i na 6, shafi na 250 da ainihin wato tara. Shekul Islam Ibn Taymiyya yake cewa ainihin wato faqad thabata anhu fi sahih, haƙiƙa hadisi ya tabbata a cikin Bukhari, annahu qala, lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce: inna ma Fatimatu bad'atun minni, lalle ita Fatima tsoka ce daga gare ni, yuribu ni ma yuribuha, duk abin da yake sanya Fatima shakku, ni ma wannan abin yana sa ni shakku. Kaga wanda zai iya ƙoƙari ya tabbatar da hadisi tabbatacce na falalar na Fadima, kaga bai kamata a ce wani ya ɗauko shi ya dinga zagin shi ba, yana kiran wai shi maƙiyin na Fadima ne. Sai Ibn Taymiyyah ya ci gaba da cewa a Minhajus Sunnatin Nabawiyya fi naqdi kalami Shi'ati wal Qadariyya, a juz'i na 8, shafi na 200 da ainihin wato 35.
Sai Ibn Taymiyya yake cewa Fadimatu kanat asgaru banatihi, ita Fadima ta kasance karama daga cikin 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa Aisha ba'dahu, kuma ta rayu bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma wata 6 ne tsakanin ta da rasuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa usibat bihi, an jarabci Fadima da ainihin mutuwa da rasuwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fasara laha min alfadli ma laysa li ghayriha, sai zan tana da falala irin falalar da wani daga cikin ɗiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai da irin wannan falala. Sai Ibn Taymiyya ya ce wa ma'lumu anna kabiratal banati fil adati, abu ne ko sananne a al'ada ɗiya babba ita ake fara yi ma aure kafin karama. Ibn Taymiyya ya saki faɗa a cikin littafin Minhajus Sunnatin Nabawiyya fi naqdi kalami Shi'ati wal Qadariyya a juz'i na ainihin wato 4 shafi na 63, yake cewa wa aidan fa fadilatu Fatima, ya ce kuma falalar Fadima wa maziyatuha da ainihin matsayinta da bambancinta da sauran mutane, laysat bi mujarrati ihsani farjiha, ba wai kawai saboda ta kiyaye farjin tana Allah ya zaɓe ta ya sanya tana zuwa wannan matsayi ba. Fa inna hadha yusharaku fiha Fatima jumhuri nisa'il mu'minin, domin a cikin wannan matsala ta kiyaye farji to sauran matan mu'mini za su yi musharaka da Fadima a ciki ne. Wa Fadima lam takun sayyidatu nisa'il alamin bi hadha alwasfi, Fadima bata kasance shugabar matan aljanna da wannan siffanta ba na cewa ta kiyaye farjinta, domin matan muminai su ma sun kiyaye mai farjin su. Bal bima huwa akhassu minhu, a da abun da ya ainihin wato ya keɓantuwa da wannan ainihin wato wannan magana. Ibn Taymiyya da ya faɗi wannan magana ya wasu maganganu masu yawa. Ibn Taymiyya yana faɗa dangane da haƙƙin Sayyidina Ali bin Abi Talib. Muna ji yan kogo suna cewa Ibn Taymiyya ya ce wai Sayyidina Ali wai bai ma taɓa yin imani ba, imani ne bai inganta ba, ya kwatanta shi da Fir'auna, ya mai kaza. Kaga duk waɗannan ƙararraki ne. Idan da mutum yana jin tsoron Allah da bai kamata a ce ya zo yana faɗin irin waɗannan maganganu ba. Yana faɗa ainihin wato Ibn Taymiyya a cikin littafin Risalatun fi Fada'il Khulafa'ir Rashidina a ainihin wato ko shafi na 40, shafi na 40, da kuma littafin Fadl Abi Bakr Siddiq. Ibn Taymiyya yake cewa wa amma qawluhu, amma fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce amma tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa, amma ya kai Sayyidina Ali, shin baka yadda ka zamo matsayin Annabi Musa a ainihin ka zamo matsayin Annabi Haruna ga Annabi Musa, ka zamo matsayinka a wurina kamar matsayin Annabi Haruna ga Annabi Musa alaihi salam. Yace fa hadithun sahihun, wannan hadisi hadisi ne tabbatacce. Wa hadha qalahu fi ghazwati Tabuka, Ibn Taymiyya ce manzo Allah ya faɗi wannan hadisin a cikin ainihin lokacin da za a je yaƙin Tabuka, lamma stakhalafahu alal Madinati, lokacin da manzo Allah ya ainihin bar Sayyidina Aliyu a Madina domin ya tsaya da shi da sauran mutane wanda ba su iya zuwa yaƙi, ya kula kuma da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Taymiyya ce fa ta'ana nasu fihi, munafikai sai suka yi suka a cikin wannan bari da manzon Allah ya wasa yana Ali, wa qalu suka ce inna mastakhalafahu li'annahu yubghiduhu, ai abin da yasa manzon Allah ya bai tahi da Sayyidina Ali ba saboda yana kin Sayyidina Ali. Fa kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, shi ko annabi ya kasance idan kharaja min al-madina, idan ya hita daga Madina zai yi tahiya, zai je yaki ko wani abu, istakhlafa alaiha rajulan min ummatihi, zai bar wani mutum daga cikin al'umma ce domin ya kula da ainihin sauran mutane. Wa kana yakunu biha rijalun min almu'minin, ya kasance mazaje daga cikin mu'minai sukan zauna Madina, fa yastakhlifuhum alaihim, sai manzon Allah ya bar wannan mutumin domin ya tsaya ya kula da waɗannan mazaje waɗanda ba su iya zuwa yaƙi. Falamma kana amu Tabuk, lokacin da shekarar da aka yaƙin Tabuka ta yi, lam ya'zan li ahadin min almu'minin alqadirin fi at-takhalluf, manzon Allah bai wa kowa izini ya tsaya gida ba daga cikin wayanda suke iya zuwa yaƙi, bai kowa ba a ɗauke ma ba. Falam yatakhallaf ahadun bila udhrin, ba wanda ya ƙi zuwa wannan yaƙi ba tare da wani uzuri ba, illa asil lillahi wa rasulihi, sai wanda yake ya sa'a ma Allah ya sa'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa kana zalika istikhlafan da'ifan, sai zan wannan bari da aka wa Sayyidina Ali bari ne wanda yake yana da rauni, sai kowa ya hita daga mata sai guragu sai wanda suke ana tuhuma su da minahici, su ɗaya aka bari. Fa ta'ana fihi almunafiquna, sai munafikai suka yi suka a ciki bi hadha sababi, saboda wannan sababi. Fa bayyana annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana da cewa anni lam astakhlifuka li naqsi.